Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aure Kan Aure, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda cikin tsananin takaici da nadamar saninta da ya yi, ya nuna ta da ɗan yatsa ya ce, "Maryam, na sake ki saki uku. Ba na buƙatar sake haɗa idanuna da naki, 'yar iska jaka akuya kawai. Allah ya yi wadaran halinki, tir da mai irin halinki." Gaban Afnan ya yi mummunan faɗuwa da jin sakin da ya yi. A nan take sai dai dishi-dishi da take gani. Kamar Maryam ɗin na jira ta tashi ta shaƙi wuyan Afnan ɗin. Tana faɗin, "Na rantse da Allah sai dai kowa ya rasa Ibrahim, na rantse sai dai kowa ya rasa Ibrahim ɗin, na rantse kashe ki zan yi. Sai dai kowa ya rasa Ibrahim ɗin, na rantse kashe ki zan yi." A daidai nan Adnan ya faɗo falon kafin kowa ya ankara. Ya dire inda Maryam ɗin take, ya fizge hannunta daga wuyan Afnan ɗin. Ya wanka mata wani irin marin da sai da ta yi sakan 30 tana ganin jajayen taurari. Tana ƙara dawowa hayyacinta ya ƙara ɗauke ta da wani wawan marin hagu da dama. Har sai da ta kifa sannan ya nufi Afnan ɗin, jikinsa sai rawa yake. Ya tallafo ta ya kwantar a jikinsa, muryarsa da jikinsa sai rawa suke, ya ce, "Lafiya Adnan? Lafiya Afnan, waye ya miki wannan ɗanyen aikin?" Ba ta iya magana ba sai dai numfashinta da ke fita da sauri da sauri. Adnan ya dubi Ibrahim, bai ma lura da cikin jini yake ba. Cikin takaici ya ce, "Amma dai kai ka ji kunya wallahi, tir da mai irin halinka. Yanzu me Afnan ta yi maka da har za ka taimaka wajen salwantar da rayuwarta?" Ran Ibrahim cunkushe da baƙin ciki, musamman da ya ga Afnan ɗin kwance a jikin Adnan ɗin, a jikin ƙirjinsa. Ta lafe tamkar wata mage sai maimai da numfashi da take sama-sama. Cikin tsananin zafin kishi ya ce, "Ban sani ba waye kai da har za ka faɗo min cikin gida babu ko neman izini." Adnan ya ce, "Ai kai ka fi kowa sanin ko ni waye, sannan rashin gaskiyarka ne ya sa na shigo cikin gidan naka ba tare da izini ba." Ibrahim ya ce, "Wace rashin gaskiya ce wacce ta wuce shigo min da kai cikin dare? Ashe kenan bibiya ta kake? To lallai yau hukuma ce kawai za ta raba mu da kai." Adnan ya ce, "Kamar yadda na fara sanar da hukuma kafin na zo ba." Ya kalli Afnan wacce ta fara dawowa cikin hayyacinta. Ya shafi ciwon da ke goshin nata ya ce, "Ki yi haƙuri Afnan, mu je na miki dressing ɗin ciwukan naki." Wato idan za ka ɗaura hannunka kan ƙirjin Ibrahim a wannan lokacin, aradu za ka iya ƙonewa saboda tururin da yake. Tsabar kishi kawai, ita kanta Afnan ɗin ta lura da irin kallon da Ibrahim ɗin ke musu. Ganin haka ya sa ta zame jikinta ta ce, "Tsaya yaya, bari na yi maka bayani." Bai tsaya sauraron ta ba ya janyo hannunta. Hakan ya ba ma Ibrahim damar harɗe ƙafafun Adnan ɗin. Babu abin da ya tare shi, ya taga-taga har sai da ya yi karo da bangon ɗakin, ji kake ƙu. Afnan ta ƙwala ihu kan Adnan. Afnan ta ƙwala ihu ta kan Adnan ɗin tana jijjiga jikinsa tana kiran sunansa, amma ko motsi ba ya yi. Babu alamar numfashi a jikinsa. Afnan ta sa ihun kuka tana, "Na shiga uku, na lalace, shi kenan ka kashe shi." Ta kife a kansa tana wani irin gunjin kuka. Maryam ma da ke tsaye ta soma tafa hannuwanta tana faɗin, "Wannan ya yi min daidai Ibrahim, ya yi kyau da ka kashe shi a kan idona, wallahi ka biya ni." Ta nufi inda Adnan ɗin yake ta sa hannu ta ji ko yana motsi ko baya yi, ta ji shiru baya numfashi. Ta ɗaura kanta saman ruwan cikinsa, nan ma shiru, ta sa hannunta ta ɗaga hannunsa, nan ma ya faɗi ragwab. Maryam ta miƙe tana wata irin dariyar mugunta ta ce, "Haka nake so, don haka ka ga ita ma yanzun sai na kashe ta. In ya so a haɗa mu ni da kai a kai mu gidan yari mu ƙarasa rayuwarmu a can." Wata irin zazzafar zufa ce ta soma lulluɓe Ibrahim. Ya soma girgiza mata kai alamar kar ta yi haka. Ko kallon inda yake ba ta yi ba, ta ɗauki wuƙar da ke ƙasanta. Ta nufi kan Afnan ɗin cikin zafin rai. Afnan ɗin cikin firgici da tsoro ta soma ja da baya. Me zai Cikin tsoro take ja da baya, cikin ikon Allah kuwa ta ci karo da wuƙar da Maryam ɗin ta yanke ta ɗazun. Ta yi saurin duƙawa ta ɗauka.
Maryam na ƙarasowa Afnan ɗin ta rintse idonta. Sai ji aka yi Maryam ta kurma uban ƙara, ashe rintse idon da Afnan ta yi, yanka ta kai ma Maryam ɗin da wuƙar da ta ci karo da ita ɗin. Cikin ikon Allah kuwa ta yi sa'ar yankarta a fuska. Wani irin wawakeken yanka ne Afnan ɗin ta yi mata tun daga gefen hanci har zuwa wajen kunne. Nan fa Maryam ta duƙa tana kururuwa. A daidai lokacin 'yan sanda suka shigo suka zagaye falon. Afnan ta saki wuƙar hannunta tana cije leɓe don ba ta so 'yan sandan suka zo ba. A lokacin yadda zuciyarta ta ƙeƙashe, so ta yi ta yayyanki Maryam ɗin don ita ma ta ji yadda ta ji. 'Yan sanda suka zagaye falon, mai kyamara ya soma ɗaukar hoton Adnan da ke kwance shame-shame, sannan aka haɗa hannun Afnan da na Maryam. Aka datsa musu ankwa, 'yan sanda suka tasa ƙeyarsu. Sannan wasu daga cikin 'yan sandan suka tallafi Ibrahim ɗin, shi ma suka yi waje da shi. Ɗan sanda ɗaya ya sa wuƙar da Afnan ta saki a cikin farin ƙyalle. Sannan suka tattara har da gawar Adnan ɗin suka fice. Aka garƙama ma gidan ƙaton kwaɗo. Ba su wuce ko'ina ba sai police station, inda aka wuce da Ibrahim da Adnan asibiti. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci aka yi ma Ibrahim ɗin dressing ɗin ƙafar tasa. Aka cire masa kwalbar, sannan aka yi masa yanda 'yan sannan aka yi ofishin 'yan sandan da shi, inda shi kuma Adnan ɗin suka bar shi a nan domin likitoci su ci gaba da bincike a kansa idan zai tashi. Ibrahim ne da Afnan tare da Maryam a ofis ɗin DPO. Yana zaune cikin kujerar da ke gaban teburin da ke ofis ɗin da biro a hannunsa. Yana jujjuyawa ya ce, "Kai Malam Ibrahim, ka ce yau aka ɗaura maka aure?" Ya ce, "I wallahi DPO, yau aka ɗaura mana aure kuma yau matata ta tare. Wannan 'yar iskar matar ta zo ta haddasa mana fitina a cikin gida." Maryam ta sako da baki ta ce, "Ba wani nan yallaɓai, a kan idona ya shaƙare bawan Allah, ya kashe shi da hannunsa." DPO ya kalle ta ta cikin baƙin gilashinsa ya ce, "To yanzu ke na tambaya. Ki shiru, in ba haka ba lallai za ki fuskanci fushin hukuma in har kika ƙara sako mana baki bayan ban tambaye ki ba." Sannan ya maida kallonsa kan Ibrahim wanda shi kaɗai ne ke zaune saboda ciwukan da ke ƙafarsa. Ya ce, "Ina jin ka Ibrahim. Kuma wace hujja ce za ta tabbatar mana da yau aka ɗaura maka aure?" Ya ce, "Iyayena duk zan ba da lambarsu. A kira su, kuma matan nan da kake gani a nan dukansu matana ne. Wannan ita ce uwar gida don har 'ya'ya ke gare mu. Waccan kuma amarya, yau ɗin nan ta tare a gidana. Kuma kowacce da gidanta daban. Kowacce da gidanta daban." Nan fa ya zayyane masa abin da ya faru tun daga farko A to Z. Sannan DPO ya koma wajen Maryam ya ce, "Wane dalili ne ya kai ki gidan amaryar mijinki a ranar da ta tare?" Ta ce, "Malam, takala ta aka yi. Ka ga wannan mutumin da kake gani? Yaudara ta ya yi, yau kusan kwana 7 kenan ban sa shi a ido ba. Babu cin yau babu na gobe, duk inda nake tunani zan gan shi abin ya ci tura. Don haka yau na same shi a gidansa." DPO ya ce, "Da misalin ƙarfe nawa?" Ta ce, "Ƙarfe 9 ne, ba ta ma ƙarasa ba." Ya ce, "Da wa da wa kika samu a cikin gidan?" Ta ce, "Shi da matarsa." Sannan ya juya ya kalli Ibrahim ya ce, "Ibrahim, misalin ƙarfe 9 na dare kana ina?" Ya ce, "Ina tare da abokaina a gidansa. Ba mu isa gidan amarya ba sai 10 na dare, kuma muna isa abokin nawa ya ɗauki matarsa suka wuce. Ƙarfe 11 kuma Maryam ta zo." DPO ya ce, "To waye mutumin da muka samu kwance rai a hannun Allah a gidan naka?" Ya ce, "Saurayin amaryata ne, Dr. Adnan Aliyu Musawa. Wanda ya zo min har cikin gidana ba tare da izinina ba. Ya shigo har cikin falona ya dinga yi ma matata rungumar da ni kaina tun da aka ɗaura mana auren ban mata ba a cikin daren angwancin nawa. Ganin haka ya sa na sa ƙafa na haurar da shi, tsautsayi ya sa kansa ya bugu da bango. Ya faɗi ƙasa wanwas." DPO ya ce, "Kashe kishi ne ya sa ka yi kisan kai?" Ibrahim ɗin ya ce, "A'a, ba wai kashe shi na so na yi ba. Abin ne kawai ya zo da tsautsayi, amma na rantse har yanzu ban ji nadamar yin hakan ba." Ya ce, "Lallai ka kwatanta abu a kanka. Lallai ka kwatanta abin a kanka, matarka tsohon mijinta ya shigo maka gida a ranar daren angwancinku har ya dinga rungumarta kuma a gabanka kana kallo. In kai ne wane mataki za ka ɗauka?" DPO ya ja dogon numfashi can kuma ya ce, "Hukuma kawai zan sanar ma, domin kuwa ɗaukar doka a hannu ba ta taso ba. Sai dai kuma ka san ƙarfin Dr. Adnan. Sannan kuma ka san kafin Dr. Adnan ya shiga gidanka, sai da ya sanar ma hukumar 'yan sanda cewa 'Yar uwarsa ta kira shi akan ya zo ya taimaka mata. Gidanta babu lafiya kuma ya ba mu address ɗin gidan. Ba tare da ya jira mu ba ya yi gaba kafin mu iso. Ibrahim ya ce ‘yar uwarsa kuma? Wace ce ‘yar uwarsa? Cikin kuka Afnan ta ce ga ni, ni na kira shi na ce ya zo gida babu lafiya. DPO ya ce samun sauƙinka ɗaya shi ne Adnan ya farfaɗo. Don kuwa in har rai ya yi halinsa Adnan ya rasu, to kai ma ka san tabbas hukuncin rataya ne za ta hau kanka. Don ka san hukuncin wanda ya kashe shi ne a kashe ido waje. Ido waje ya ce what? Rataya fa ka ce yallaɓai? DPO ya ce yes, tabbas. Don haka yanzu haka daga kai har matan naka tsare ka a nan za mu ci gaba da yi. Har sai result ya fito a kan gwaje-gwajen da ake ma Dr. Adnan ɗin. DPO ya ce ita ma wannan shu'umar matar taka kotu za mu tura ta kawai a yanke mata hukuncin da ya dace. Nan take DPO ya kira iyayen Afnan da na Ibrahim ya sanar da su duk abin da ke faruwa. Ba a ɗauki tsawon lokaci ba sai ga abban Afnan ɗin nan ya iso, Aliyu. Daga bisani kuma mahaifin Ibrahim shi ma ya iso tare da matarsa. Bayan sun hallara ne DPO ya sanar da su duk abin da ya faru. Dukkansu sun yi al'ajabin abin. Hajiya Ikilima kuwa sallalami ta fara tana tafa hannu ta ce ƙwarai kuwa. Ai duk wanda ya ƙi ji ba ya ƙi gani ba. Me ban maka ba akan kar ka ƙara auren nan, ka zauna da matarka ɗaya amma ka ƙi ji. Wannan tsinanniyar yarinyar za ta saka ka cikin bala'i, daga kawo ta har ta fara tara maka mazaje a gida. Da sauri suka kalle ta su duka, sannan Alhaji Ashiru ya daka mata tsawa. Ke, ya isa haka kin ji ko? Ya isa haka. Ba na son shirme. Nan ta ja bakinta ta tsuke sai girgije-girgijen masifa take. Ana cikin haka ne saƙo ya shigo ma DPO cewa ai Adnan zai iya tashi a kowane lokaci. Sassanyar ajiyar zuciya Afnan ta saki zuciyarta shar. Shi ma Ibrahim ɗin ba ƙaramin daɗi ya ji ba, don ba zai so a ce ya yi kisan kai ba, kasancewar ko kaza bai taɓa kashewa ba. A nan ne Abban Afnan ya roƙi alfarmar a saki Ibrahim ya je ya jinyar ƙafafunsa tunda komai ya zo da sauƙi. Ba musu suka sake shi, sannan suka ce ita ma Maryam suna neman alfarmar a ba su belinta. DPO ya ce a'a, hakan ba zai samu ba ko da kuwa su mutanen sun yafe. Dole a bar doka ta yi aikinta. Hajiya Ikilima ta sako baki ta ce ai kuwa sai dai su ma su tafi da 'yar tasu har sai ran da aka sako ita Maryam ɗin. Babu wanda ya kula ta, nan suka yi signing ɗin da za su yi, sannan 'yan sanda mata suka tasa ƙeyar Maryam ɗin zuwa cikin cell. Alhaji Ashiru ya ba ma Abban Afnan haƙuri gami da cewa insha Allahu hakan ba za ta sake faruwa ba. Sannan gaba ɗayansu suka wuce asibitin da aka kwantar da Adnan ɗin. A lokacin da suka isa likitoci ne duƙufe a kansa tsawon awanni 4 kenan, don haka suka nemi waje suka zauna. Wata nurse ce ta yi ma Afnan dressing ɗin ciwukan da ta ji. Tsawon awanni 6 likitoci na kan Adnan. Sannan suka fito da hanzari Alhaji Ashiru da Abban Afnan suka miƙe gami da nufar inda likitan yake, ya ce su biyo shi ofis. Nan ne yake faɗa musu sakamakon buguwar da Adnan ɗin ya yi, ya sa memory ɗinsa ya dawo. Bayan sun ba shi taimakon gaggawa, don haka zai iya farfaɗowa daga yau zuwa gobe. Godiya Abban Afnan ɗin ya shiga yi masa, aka yi lissafi duka abin da za su biya. Sannan suka fita suka biya. Abban Afnan ya tilasta ma Alhaji Ashiru tafiya tunda sun ga yadda lamarin ya kasance. Abban Ibrahim ɗin da kansa ya ɗauki su Afnan ɗin a motarsa, ya ajiye su a gidan nasu, inda ya dudduba ɓarnar da Maryam ɗin ta yi musu. Ya girgiza kai gami da cewa yarinyar nan ba ta kyauta min ba, ba ta kyauta wa kuma kanta ba. Ba arziki, Hajiya Ikilima ta ce ai komai ta yi janta aka yi, don haka ni ban ga laifinta ba wallahi. Ni ban yi ga laifinta ba wallahi da suke cewa hakan. Alhaji Ashiru ya bi ta da harara sannan ya ce wuce mu je kin ji? Kar ki sa raina ya ƙara ɓaci. Ya gaba sumi-sumi ta bi shi a baya. Afnan ta yi musu rakiya sannan ya ce ta yi haƙuri zuwa anjima zai turo da waɗanda za su sake shirya mata komai na cikin gidan nata, shi zai biya. Ta yi godiya sannan ta dawo cikin gidan tana kallon irin ɓarnar da Maryam ta yi mata, sai dai rabin tunaninta da hankalinta na kan Tunanin halin da yake ciki. Sannan ta shige ciki kai tsaye kicin ta nufa ta ɓata lokaci wajen haɗa musu break mai rai da lafiya. Sannan ta ɗebo su ta wuce direct ɓangaren nasa. Inda ta same shi kwance kan doguwar kujera ya ɗaura ƙafafunsa kan tebur ɗin da ke tsakiyar falon. Ta ajiye komai a gabansa sannan ta dube shi ta ce bismillah, ya kau da kai. Tashi ta ta koma wajen da yake ta ɗaura kanta kan kafaɗar shi. Muryarta a sanyaye ta ce ka tashi mu yi break, tuba nake. Ranka shi daɗe mai gidana na kaina. Bai tanka mata ba, hakan ya sa ta riƙo hannayensa ya sauko ta zuzzuba masa komai. Ya ƙure ta da ido ko ƙiftawa ba ya yi. Afnan ta tallafe fuska tana kallon sa ta ce yanzun ya kake so na yi da rayuwata ne eh? Ta tashi da kanta tana ba shi abincin a baki har ya ƙoshi. Shi kansa ya yi mamakin irin abincin da ya ci. Bayan ta gama, ta sa tissue ta goge masa bakin nasa. Za ta tashi kenan ya janyo ta jikinsa ya rungume ta gami da cewa me kike nufi, ke ba za ki ci ba komai, ke ba za ki ci komai ba? Ta ce nawa yana kicin. Ya ƙure ta da idanu ya ce kina nufin ba tare za mu dinga cin abinci ba saboda me? Yanda ya ƙarashe maganar har sai da ya so ya ba ta tausayi, don haka ta zauna domin ta ci. Ya ce a'a, wannan aikina ne. Da kansa ya soma ba ta har sai da ta ture hannunsa. Alamun ya ishe ta. Bayan ta kwashe kwanukan ta kai kicin ne ta kawo masa magungunan da aka ba su a asibiti. Ya sha, ita ma ta sha nata, sannan ta miƙe. Ya ce ina kuma za ki? Ta lumshe idanuwanta sannan ta ce barci nake ji, zan je na yi. Ya miƙa mata hannu, ita ma ta miƙe, ya janyo ta jikinsa gami da ƙanƙame ta. Ya ce babu inda za ki je ki ji daɗin barci a yanzun sama da nan. Don haka yi kwanciyarki a nan. Babu yadda ta iya, dole ta lafe a ƙirjin nasa tun tana saƙe-saƙe har barci mai daɗi ya sure ta. Ba ta tashi farkawa ba sai bayan sallar azahar. Tana tashi ta ganta manne a ƙirjinsa, shi ma barcin yake. Sun yi fulo da hannun kujera. Zame jikinta ta yi ta nufi sashinta ta faɗa toilet ta watso ruwa. Duk kuwa da zafin da ciwon nata ke mata. Bayan ta gama wankan ne ta ɗauro alwala ta yi sallah, tana gamawa ta ji ana sallama. Ma'aikatan da daɗin Ibrahim ɗin ya turo ne, don haka ta yi musu iso sannan ta koma sashin Ibrahim ɗin. Shi ma ya farka yana sanye da tirikwata da wata t-shirt fara ƙal. Ta zaro ido ta ce kai ya aka yi? Gurgun nan ya yi ƙafa ne? Ya ce i, shi ya sa kika silale kika bar ni ko? Don kin ga ban da ƙafafun bin ki ko? Cikin sigar wasa ta ce ba haka ba ne, kwalliya na je na yo maka fa. Ya ce daɗin abin ma ai ba ki yi kyau ba. Ta zaro ido tana faɗin da gaske? Ya ɗaga mata gira. Ta nufi ƙofa tana faɗin ai ko sai na sake wata yanzun nan. Ya sa dariya yana ke dawo, ni wasa nake miki. Ta waigo a shagwaɓe tana kallon sa ta ce ni Allah ka bar ni na sako wata. Ya ce zo ki je. Ya ce zo ki ji. Ɗan ƙarasowa ta ya janyo ta jikinsa ya ce kin yi kyau matata. Kyan da mata 100 za su kalle ki su kau da kai. Kin san mata suna da kishi, ba sa son ganin macen da ta fi su kyau. Ta ja dogon hancinsa ta ce to sarkin iya kalamai. Ga fa masu aikin can Daddy ya turo su. Ya ce to lafiya lau. Ki ce musu su soma aikin kawai. Ta ce an gama yallaɓai. Ta fice ta yi musu izini a kan su fara aikin kawai. Bayan ta gama kicin ta faɗa domin haɗo musu nagartaccen abinci. Bayan ta gama ne ta jera a kan tire. Ta nufi falon mai gidan nata suka zauna suna ci gami da hira mai ban sha'awa kamar babu abin da ya dame su. A nan suka yi sallar la'asar. Ibrahim ya kira Musti abokinsa ya ce ya je ya ɗauko masa yaransa a gidan Maryam. Mustapha ya tambaye shi lafiya? Ya ce idan ka kawo su ka ji. Ya ce to an gama. Bayan sallar magariba aka kammala mata komai ɗakin nata gwanin ban sha'awa, amma duk da haka bai kai da kyau ba kasancewar kayan da suka na da ɗin duka na ƙasar waje ne, amma wannan ɗin ma ya ba da ma'ana. Afnan na kicin tana haɗa musu abincin dare Musti ya shigo. A lokacin Ibrahim na babban falo, ita ma ta fito ta yi masa sannu da zuwa. Sai dai ganinsa da yara ya sa ta ƙaraso tana faɗin ina ka samo min yara kuma? Musti ya ce dube su da kyau ki ga da wa suke kama. Afnan ta dafa kafaɗun yaran tana kallon su kamar ta san su, sai dai ta rasa a inda ta san su ɗin. Ta dubi Musti ta ce na baka gari, faɗa min a inda ka samo su. Dariya yana faɗin juya ki kalli mijinki. Afnan ɗin ta juya ta kalli Ibrahim wanda ke kishingiɗe yana cin ayaba. Ta ce tabbas da shi suka yi kama.
Ta kalli Musti fuska ɗauke da fara'a ta ce, wai nashi ne? Ya ce, ba ga shi nan a gabanki ba. Ta ja hannun yaran suka ƙarasa a gaban shi. Ta ce, ku dubi wannan, wai abbanku ne da gaske? Suka ɗaga kai, Afnan ta yi dariya ta ce, ku zauna a jikin abbanku kun ji? Me kuke so na dafa muku? Babbar ta kalli ƙaramin. Suka kalli mahaifin nasu, aka yi sa'a kuwa shi ma kallon nasu yake. Suka yi shiru, ta ce, ya dai sai kallon kallo kuke yi? Musti da ke shirin zama ya ce, ai in dai har suna gaban Ibrahim ba sa iya magana. Babu wanda ya motsa cikinsu sai kallon Ibrahim ɗin suke. Ita ma shi take kallo. Ya wani haɗe rai ya ce, ku tashi mana. Sai a lokacin yaran suka tashi. Afnan ta haɗiye wani numfashi ta yi tar. Afnan ta ja wani numfashi. Ba ta tanka masa ba, ta ja hannun yaran suka nufi kicin. Afnan ta dubi babbar mace wacce ita ce babba ta ce aƙalla za ta kai shekara 9. Ta ce, meye sunanki? Ta ce, Sajida. Ta dubi ƙaramin wanda ba zai wuce shekara 6 ba ta ce, kai kuma fa? Ya ce, Salim. Ta yi murmushi gami da cewa ashe dai kuna magana, amma me yasa ba kwa yi a gaban abbanku? Gaba ɗayansu kallon ta suke. Ba wanda ya ba ta amsa a cikinsu, ta yi murmushi ita ma ba tare da ta takura musu ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata, ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.